Sane da tarihin ba tsohon kashi ya fara kawo ludo ƙasar nan tamu ba.
To ranka daɗe, wannan ai aiki na ne, kai ka iya wucewa, shi da za a bayar.
Ba wata matsala.
Wallahi ranka ya daɗe, zan ɗauki Ƙur'ani 60 so 60 sai na bada shaida akan karan kai daɗe.
A idan ma da Ƙur'anin zaka rantsa, ai akwai Ƙur'ani a fada ta.
A fara sayan kayan ɗaki.
Wallahi son ka ya mamaye zuciyata.
Allah go zan kaɗe ya Allahu akbar. Wayo Allah, ya san ji nake kaman ko tsamiyan nan duro.
Kai idan za ka bi maganin baki da samu a wajen ka za ka karɓa ka ba mata magani ka kashe mata aure.
Menene laifi a ciki dan muna ba da maganin sammu?
Ƙawata, aure nawa ya kashe?
Wa ni?
Yanzu wannan shirgegen katon shi za a rinka bari yana shiga gidajen amare da sunan bara.
A to shi kenan zan je da mujiya.
Kamar ya?
A matsayin barawo kashi ba kwarto ba.
Duk irin shigantakar da kake a garin nan ina sanar da ita. Eh, na ji daga maka ba ne.
Ye kuwa jama'a, mai garin garin nan ya gaishe ku. Ba da bayan gaisuwa ya ce a shaida muku abinsa nasa ne kuma abinku nasa ne. Ko daga nan aka tsaya na san kun gane kalar mai garin.
A bani dukiyar nan a hannuna.
Ga malamai masu buga ƙasa, ga bokaye.
Ni ina ganin ki shubu shubu sumi sumi, ashe tsumma ce ke makoshin cuta.
Galahanga.
Sai abin karatu gaba. Galahanga.
Galahanga. Galahanga.
Da baya.
Galahanga.
Tashi! A jamu za su gaɗa ku tashi. Sannun ku da zuwa. Sannu.
Hangen Dala, mallakar kamfanin Amot Entertainment, sakin kuka ko gobe da ranar ku.
Bayar da cin hanci ko karɓa ba shi da fa'ida, ba daidai ba ne.
Wa'azi ka zo kai mana kenan komi. Tashi, tashi. Wallahi sai in cafke mai kai.
Dole ne in gode wa mai gari.
Yayi magana kuma ta koma taku tunda kun ƙwace sarauta.
Na mai gari.
Shafa ka ji. Tunda wai tunda baka san inda yake ba, shafa ka ji.
Sa rai a ci shi ke kawo jin yunwa. Mai gari da ya ido hudun sarkin fawa sai ya ɗauka miyarsa ta yi zaki. Ashe rai bai huta ba, wai karuwa ta ga ɗan masaka. Hangen Dala.
Hangen dala ba shiga birni ba. Kirke ni zan riƙe gulbi wa yake ko ina da na kira kin san ke nake.
Ɗauko sabulun ka wanke ni in sake, tunda so kai nake wa shi ne gaskiyar zance. Mun zo gaban masoya za mu koyi soyayya, mu wasake idanunmu za mu hangi dala.
Turare.
Ga turare kamshi kamshi kamshinsa yana bin amare.
Lauya na iya ƙoƙarinsa don tsare haƙƙin marigayi Sahabi, amma wasu na son su tankwara shi.
Maimakon ya bar mu mu amfana.
Kiri-kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni, amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanin nan.
Allah yana tare da ni gaskiya.
Al'amarin kuɗin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai.
Mutum yanke jiki ya faɗi mutu a kawo dukiyar za danka a hannunmu.
Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba.
Shi wannan annobar ni tana cikin gidana.
Annoba? Wace ce annoba?
Ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki.
Sabida ya hana ku cin wuta balbal.
Mu tare ta cika mana ciki. Tab!
Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai sani, shi yasa ka ko.
Aradi in na samu wallahi ci zan yi.
Tambayoyi ne guda 15 ake so a amsa, wanda ko kai mai kallo ka amsa kai da talauci. Haihata haihata. Hangen Dala.
Bahago.
Arama.
Yaya sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Yakubu.
Yaya. Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin Sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji karbu. Asiya tana cikin tana kabari.
Ina mahaifiyarka?
Allah mata su. Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani.
To munafiki ne kai. Kamar ta ne wannan ko ka ci ko a ci ka.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan.
Ƙarya kake baka sani.
Hangen Dala. Labari Abubakar Bashir Mai Shadda tare da Sheikh Isa Alolo.
Kana da marainan nan tauri, malam zan yi wasan mu.
An zo wajen.
Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda.
In tona kai na asiri, in tona maka asiri wani abu ne?
Mataimakin mai bada umarni Ahmad Amaryawa, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, bada umarni Sheikh Isa Alolo.
To wallahi ba wanda ya isa ya samu ko ya hana mu akan wallahi sarki ya hana dawa tsayuwa.
Hangen Dala.